Waɗanda suke so su rinka tarbiyyar azkar, akwai matsaloli da yawa wanda gaskiyar magana ba su gama fahimtar ma tarbiyyar azkar ba. Ni na sha faɗar wannan, wanda akan wannan ma wasu muke ɗan babatawa da su. Ko ba haka ba? Wani ma ya mai ce ni ma bibi ne, ne ce na yadda duk mahimmancin duniya ma ake na yake. To ai wai ya hana shi yayi abin da yake so. Ko ba haka ba ne? Ya za a yi kana son shehun ka wani irin ƙazagin sa kana ji, ai bai kamata. Kuma ai janyo kai ne ka janyo, dan me za ka janyo haka? In san sa kake ai ba haka ake ba. Ai ana hana harshe in shafi sirri ba a san sa. Amma ka zo in wani abu ka fahimta ka fahimci abin da ka fahimta. Kuma ka zo cikin mutane kana faɗan abin da za a haɗa da kai da shi a gaya muku baka magana me amfanin wannan? Kaga ba shi da amfani. Kullum shi na nake kira ɗan uwa cewa mu ƴan Tijjaniya ne. Kuma wannan bayar da kake tunani duk wanda baya faida ai bai san kansa ba. Ai matsalar da ake cewa kaza ne, an ce ka ƴan gora kaza ne, a rinƙa musu ƙarya. Kuma na taɓa faɗa. Na ce faidar nan abu bakwai ce. Na farko tsoron Allah. An gane? Yaya ne? Tsoron Allah. Waye baya son tsoron Allah ko akwai shi? Na biyu shine jin kunyar Allah. Me jin kunyar Allah? Ka koya ka aikata abu sai ka kawo Allah ya ce ko a qarab ilayhi min hablil warid. Kai bawan Allah, Allah ya fi ka kusanci da jijiyar da take ɗauke da gaban ka 365. In kana kunyar Allah za ka aikata wannan laifin? Shine jin kunyar Allah. Ka guje wa duk wani mutum amma ka zo ka ɓuya nan gashi. Amma wai kusa da kai Allah yana da ya fi ka kusanci da jikinka. To ka ga nan in kai mai jin nauyin Allah ne ba za ka yi ba. Abu na uku shi ne ka so Allah ka so shi, ba a ce ka so Allah ba, ka so Allah. Ya Allah ma ya ce qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allahu wa yaghfir lakum dhunubakum. Ka gani shi Allah yana kishi yana so ya ga kana son sa. Ka gani to kaga uku kenan. Na huɗu shi ne tsantsagoran ƙaunar Annabi Muhammad. Na biyar jin nauyin manzon Allah. Na shida riƙe abin da Annabi zo ba da shi. Allah waya baya son wannan. Na bakwai sai ka gano Allah nan da kace ka so shi yaya yake. To dama a nan rigima take, a nan take. Ya zan yi in tafi in gano yadda yake shi Allah. To kaga waɗannan da aka jera wa su za su wanke wa wasu matakai dan ba wanda ya tarbiyatul azkar baya yi sai an mai da shi waliyin Allah mai tsoron Allah mai daraja a taskar la ilaha illallah. Amma sai ka zo ka rinka zagin ka zo ka gani me amfanin wannan abu? Ba shi da amfani. Kuma shi Ibrahim bai taɓa yin wani abu ya sa wani ya shiga tarbiyya ya mutu wani mai imtihani wai ya ɗauki waya ya ce me ko ni waye ko kai waye ko carbi waye me haka? To ya ce ka ɗau carbi kai malami na ne kai mun tarbiyya na fito la ilaha illallah ka mun ba na je ne mu aure na fito ka ɗau carbi ka ce eh wannan sai ce
Kara lafiya.
kai ne. Eh, saboda Allah. To shi ba haka yake ba shi Ibrahim. Bai taɓa yin wani muridin sa haka ba. Wannan shi Abdullahi Ashar ai ya bashi. Da ya bashi ya je ya gama sai ce to shehi a je a ɗaura wajen nan a ciro mana ciyawa. Haka aka yi masa. Da ita ya kama ciyawar in kama ta inda laujen sai ta ce la ilaha illallah la ilaha sai ya ajiye laujen a nan fito a guje na guje Ibrahim. Ibrahim to na je nan ku tana faɗa Allah. Kuma na ƙi yanko ce yanko ta haka yake tana faɗa Allah wace yanko ta. Da ije zai yanko ta ko Muhammadu Rasulullah Muhammad sai i dawo. Shi ya koma faɗa sunan manzo Allah. Sai ce koma cikin aiki baka samu ba. Ka gani ba za a ce masa me kaza ba ko waye ne ba haka ya gaya ba. In bai tafiya ka ce ka kawo wani littafi shi Ibrahim wanda ya kira wallahi ba zai kama shi. Amma kai ka fito kana nuna yaro waya sai ce Allah ne. Carbin ya ce Allah ne, ni ba kai ma Allah ne, kai ba kai ma Allah ne, wancan ba an to kasa. Ka ɗauka haka. Da Allah ka sa shi a matsala ko baka sa shi a matsala?
Kaga bai kamata ka ɗauki mutum ka tusa wa shirka kana kallo ba. Kamar da shi kafiri yana kallo haka ake yi. Ai ka kafiri kamar da shi. Ai Allah ɗaya ne tak ya huɗu na shi kallo. Kuma haka su ma suka faɗa. Shi wannan gaba ɗaya wallahi ba ne saɓani a cikin su. Kowa da Allah ɗaya ne. Amma kai ka zo ka fito da wasu abubuwan da ba haka ba, ka ce ayi kaza, ayi kaza, ayi kaza. To da Allah ya za a ji ka da wannan sigar ko zai yi? Yasa wajibi ɗan uwa kullum kiran da muke a gyara harshe. In baka gyara shi ba, babanka ma sai kun ɓata da shi. To ai da ji kana wannan za a zuwa ce to ɗanka fa yana cewa shi ne kaza, shi ne kaza. Za a ƙyale shi, waye shi? Kaga ba za a ƙyale shi ba. Kuma an ce to kai ba ya gaya ma za ka ce? Babu. Akwai tarbiyyar da Shehu Ibrahim ya sa wani sai ce barbaki, barbaki shi ne babban yaron Shehu Ibrahim na dama. Duk nan ba mai girman su kaf wanda suke nan wajen. Zabgege ne. In ya zo masallaci haka yake a bakin masallaci Shehu Ibrahim ya tsaya haka ba wanda ya isa shiga. Sai dai Shehu Ibrahim ya ma ishara sannan wallahi ka shiga. A nan yake tsayawa. In ya ma wani abu sai ce barbaki a jarraba wannan amma a yi ma a hankali. A hankali za a yi masa. Shi kuma dama ya sani sai an baka sai ka kifo mana barbaki in lallaba ya samu fuska kai ƙwaya ma wani. Ka kirkice haka kuma ka samu sai ka ce alhamdulillah. Allah ka tsaro za a yi marin yau kuma an yi marin kuma mun karɓa. Kan ka je can ka manta zafin marin da wanda imare ka raɗaɗin ba ka ji.
Ƙara lafiya.
Sai ka yi gaba in ka ji jarraba farko sai isa mu ɗaya gunki ka ji kawai ka ji au. Allah sarki Allah ashe wani ne marin ba ɗaya wani. Ba ba haka ni ne ba. Idan Allah za a ce da a yanzu a ce da ba wani yaro ya kuma ya tsare ka. Ai sai da ya ɗan ma ya lafiya ba ni ne. Ko kuma a ɗauki allura in ka fito sai a nutsa maka. Sai ta kuɗi a ja a duba ta yi jini in ta yi ba ka samu ba goma haihuwa. Ka ji ba yadda ake gini imtihani na gaskiya. Wannan shi Ibrahim ya faɗa dan Allah in wannan da za a yi za a samu. Akwai wanda muka ji wani maulidi ba zan faɗi shi ba. Yana aka faɗa da yana iya wani wanda sai aka zo aka ce karɓi guda suka karɓi. Sai ce mai suka ce ko mai gishiri. Ba ga ba zai ba ne. Ba ga mai shiga zuwa ba. Da ya shiga zai san wajen da ya sa mai gishiri ko mai suka ya yi guda sa. To jazaba ɗin mutum ya yi yana jazaba ne. Shehu Usman bin Fodi radiyallahu anhu. Sai ce jazaba lillahu ila hadrati. Allah ya ja da fadarsa shi abin da ya faɗa ba na zuwa. Wasu ma ba sa zuwa fada. Yana ƙofar gida ce Allah ya ja ruhu da sai nake fadarsa da la ilaha illallah. Shehu Usman ka je ka siyo fallan ma balagatu 40 sunna littafin sa ka je ka zuwa baka. Ka ji abin da ya ce. Yace Allah ya ja ruhu da ina hawa sai na ga Annabi Muhammad. Sai na ga Abubakar, Umar, Uthman, Aliyu, Annabi Yusuf, sai na ga Sidi Abdul Qadir. Shi ya ce ba a duniya aka ba shi a duniya ba, a fada Allah aka ba shi. Akwai wanda ma suna bin Shehu Usman ba su ba da wannan magana ba. Ko sun yarda da shi? Ba su yarda da shi ba, kuma ga littafin Allah ma balagatu 40 sunna. Wai lokacin da Isa shekara 40 aka yi wannan ƙadiyar. Ka ji ba wanda ya faɗa. Sai annabi ɗauko rawani sai bai Abubakar, shi bai Umar, shi bai Uthman, shi bai Aliyu, shi bai Annabi Yusuf, shi kuma shi da Abdulkadir. Sai ce Shehu Usman matsuwar ɗaura ma kai ne mujaddadin garin ku a wannan zamanin. Shi a sama ka ba shi mujaddadin sa. Ka ji ba? Kuma na gaya ma littafin ka je kasuwa ka je ka siyo shi. To ai ni ma a ciki na gani. Ko ba haka ba? Ka ji abin da ya faɗa. Sai ya ce za ka sauka, ya ce eh to zan baka Ƙadiriya. Shi da shi ya ce ba shi a nan. To kaga abin da ya faɗa kenan. Iya nan ya tsaya. Ya ba shi duk tsare-tsaren nan da ake, ko ba shi inda yawa aka yi za mu ƙirjin su fita yana da ba sai barka yarsa a cikin gida shi Usman bin Fodi ta fito a gudu ta rungume shi yana wannan halin sai da ba ta su ba. Sheikh Abdullahi Gwandu kanan sa ne baban su ɗaya. Tsantsa goron karatu da wannan mujalladai ba ya fi Sheikh Usman bin Fodi. Ai ina sai ka je kasuwa aka yi ka ɗauko masu kuɗi su kuɗi nasu wallahi sai kanka ya tsawa. Sheikh Abdullahi Gwandu.
Kanan sa ne kuma yana zuwa aika da shi ma faɗuwa yi. In tashi da rarrabe shi cikin gida kwanan sa biyu na halwa da ya fito. Sai yake gaya kanansa, sai ce to me ya gaya ma? Sai ce yanzu na yana mu ce mu gani da ya ɗaure rigar sa sai ga tsarin Ƙadiriya a nan ɗinsa aka ba ka je gaya dai ɗan Ƙadiriya da kasu. Kuma ga littafin da yake ciki. Ba ma baki da baki a nan ƙirjinsa a haƙarƙarinsa aka rubuta sa. Aka ba ake yi. To shi sa kullum muke cewa su harka irin wannan ta bayan Allah in ka ji ba dama su ba sa ce zo ka biyo ba, a'a kai ne kake sha'awa da kanka ka ce ka yarda kana son tafiyar, ba haka wani yan Tijaniya ana tallan gari ba ana tallan ba a tallan da kawai shiga ake, shiga ake, shiga ake ci barkatai kullum ta wayan nan sai na bayar da ita. Haka ne ai ka gani saboda Allah. To idan aka ce kuwa irin wannan tafiya za mu rinƙa yi saboda Allah, kaga mutum wani musulmi ne ɗan musulma ya ɗauki giya ya zuba wa Ƙur'ani ga wajen shi Ibrahim Alaihi Musa, ai duk kuna gani amma an kasa magana. Dan me ba za a yi magana ba? An haka ake tunani wa zai yi ka ɗauki Ƙur'ani ka zuba wani, ka ɗauki giya ka zuba Ƙur'ani, ai ka zama kafiri, ka zama mushriki. In wancan arnar ya zama Ƙur'ani ba za a yi magana ba, ga wani yayi ka kasa yi magana. Kun gani duka ko ne ɗau kafa ya ɗora kan Ƙur'ani haka ga wajen shi Ibrahim Alaihi Musa, ai fitowa ake yi a yaƙi ne wannan abu. Dan me za ka shigo mana cikin ɗariƙa ka rinka ɓata ta? Don duk abin da ya karɓo ƙaddamarwa ya kamata a yi mas sai ga an daina, wallahi daina za a yi. Amma an zira ido kawai sai dai a ce ai suwa da ne kai rabu wannan wani iska ne. Ya ɗan iska ya shigo ma ɗariƙa yana sa ana zagin shehunanka, su kuma dama masu son zagi Shehu sai su ɗauko wannan hoton mutum sai ce kun ga yadda suke gaya mai, sai a nuno shi. Ba kuna kallo ba? Kuna kallon midiya sai a sako shi yana faɗa Shehu wannan kalmomin da ba a so. Sai a tattara a yi mana kuma gora gaba ɗaya a ce duk irin su ne dama gaske. A kama zaki. To kaga mai fa'ida wannan? Su ba su yi ba, ba su ce kai ba, ba kuma ka tsara take ba. Ya mutumin da zai baka la ilaha illallah kuma i baka mu'awwali kaɗai ta Allah ne, tsarkake Allah ne, kuma jingina wa Allah duk matsayinsa kake yi. Kake so me? Annabi ya ce idan abin ya ratsa ka za ka ga hannunka in ka riko ba kai ka riko ba, Allah ne ya riko. Ai hadisi ne kowa ya san shi a duniya, ba ma saɓani akan wannan hadisi, kowa ya san shi. Hadisin kursi ne, kowa ya san shi. In ka ɗauko wanda akwai a Buhari, akwai a Muslim, akwai a Tirmidhi, akwai hadisin da za a ce ina yake a ce kaza, to biyu ya yi ba musu ba kuma saɓani. Allah zai zama magana ka fa kai shi yayi, ganin ka in kai shi yayi, jin ka in kai shi yayi, tafiyar ka shi ne ta wace hanya. Me shi Ibrahim zai faɗa akan wannan hadisi? Ta yaya aka gano wasu abubuwa? To wannan za ka zo ka gano da shi Ibrahim yayi, amma ba kawai ka zo kawai ta raya ma ba, ko kana so a yi musu, ko kana so a ce kai a gari ka zare ka zo ka yi irin wannan shirman da ba haka yake ba. Ga wannan duk abu ne gaskiyar magana na kafirci. Duk wanda ya fito ce shi Allah ne kafiri.
Ƙara lafiya.
Tsakani da Allah. Ah, to ai mun gani Qur'ani ne Allah ya ce da Fir'auna iza ila Fir'auna innahu fa qul hal laka ila wa ahtiyaka ila rabbika fa arahu al-ayatul kubra fa kazzaba thumma adbara fa hashara fa qala ana rabbukumul a'la. Me Allah ya faɗa gaba? Akaza kullahu da kana al-akhiru kula inna fi dhalika la ibratan a antum ashaddu khalaqan am as-sama'u banaha da fa asamkaha fasawwaha wa aghtasha laylaha wal arda ba'da zalika. Haka Allah ya ce. Da ya faɗi wancan sai Allah ya ce ba kuma in zuga kai na in gaba kai na abun bayina. Ai kaga haka Allah ya kaga ka duba girman Annabi Musa ko Fir'auna ya Allah ya ce kaza, sai ya ce to kana da wata hujja? Yace akwai. Me hujjar ka? Yace ga sanda ta da hannuna, shine fa arahu la ayatul kubra, in nuna manyan manyan ayoyi. In Musa ya haka, in za ka yi haka, in dai kamar yana haka, wallahi sai ka wani biyu da kai na tafi ba ka gani sosai. In ko sandar sa ya mata haka, in ya ci yadda ita kan ta ce ta canza kala, za ta ga maciji irin tangaran nan ta taho tana huci, tana kura, tana kuka.
Ta yi ta fasa kai haka, duk abin da Musa ya ce mata ce wallahi sai ta yi. So huɗu tana taimakon Annabi Musa yana daji a kwance, wata maciji ya katuwa ta gangaro, sannan ta zunguri Musa bai tashi ba. Ta makalkale maciji ta kwankwasa kanta, sannan ta zunguri Musa ya tashi sai ya ga sandansa ta kashe maciji. Annabi Musa yana kwance wata da Musa ta take tsalle ta ga nama ya daidai. Annabi Musa. Allah sannan kuma tana buɗe duk wani tsallan ta kawai sannan ta yaya sama sai kuma ta ɗauri ta kaɗa ta da ƙasa ta kashe da Musa. Ta zo gurin Musa ya tashi kawai sai ganta. Allah ka ban makami ba. Haka sun dace ba. Sun dace amma ga yadda Allah ya ba shi hujja a kanta. Ka gani? Amma duk da wannan da ya yi maka zaba. Ya ce ƙaryas wa asa ya saba Allah kun ma'adaba sannan ya juya ya sa a ci gaba da wannan aikin da Allah ta sa. Ba shara ita da mutanen Masar, in kira Annabi Musa, in kira Annabi Haruna, ya ce duk kuma wannan taro ya hau kan dutse can sama, ya ce ba qala ana rabbukumul a'la. Kai Musa ka ga Allah in ma da Allah ne sama da shi nake na ne shi.
Ƙara lafiya.
Allah ce fa akadahu Allahu lakana al-akhiratul ula. Allah ce na damke shi yayi farko farko ya ta ƙarshe. Allah ce inna fi zalika la ibratan liman yakhsha. Kaga wannan wa'azi ne ga tsoron Allah. Ya ishe ka tsoron Allah Qur'ani abin da ya gaya maka. Kaga dai Fir'auna duk mutumin da ba za a bi shi ba har ya shiga kwanan sa 40 ba ci ba sha. Iska kawai yake shaka kwana 40 ya fito ya rame ya kandare sai ce ya gano ma shi ne Allah duk rigimar da ake ba a shi ba a gane ba kawai shi ne Allah. Kaga abin da ya faɗa ki to kai ya za ka yi wannan abin. Ka karanta Qur'ani, ka yi tafsiri, Allah ya ta mala. Ka yi tauhidi, ka san Allah a zahiri da batini. Duk ba wannan sifar bace. To da Allah ya za ka yaudari kanka. Shi Ibrahim ya zo ya wanke hanya ya tsarkake da ya tace ta malam. Yana ba da Allah a yanda ake buƙata a ba da shi. Kai kuma sai ka je ka karɓe shi ba a yanda shi Ibrahim yake so ka karɓe shi ba. Ka ga bambancin ba kenan wannan. Shi ya ce sai ka ɗauraye abu bakwai na taɓa faɗa a jikinka. Akwai kalbu a jikinka tana buƙatar wanki. Sai an baka sunan Allah wanda zai wanke ta wanke ta duk jinin nan sai an fitar da shi. Sannan akwai lubu a jikinka sai an wanke lubu ɗinka shi ne hankali. Lubu a wanke shi a jikinka ya zama ganin gare. Ka san wani da wanda wani ne bai da hankali. Da Allah ya shiga sai su bata shi kenan sai magana ta lalace. Ba haka ce abin da yake faruwa ke shi lubun bai karɓa ba hankalin naka. Kana da hiyya ba ta dabara ba. Akwai kurba wacce in kai bacci za ta fita ta je ta gano ma mai kyau da mara kyau. Ko ba haka? Ta gano ma abu mai kyau ta nuna ma mara kyau. Akwai wanda nuna ma kuɗi masu yawa daga matakin kan ita tusa. Ya ɗauki kwanci kan matarsa ita cika. Yi waye gari yana dudduba shi ne kake nema ce kuɗin da muka aje in za ki banki ba kuma za ki banki riƙe. To kaga wannan mafarki ne. Har saɓani aka samu tsakaninsa da ita da uwar matarsa akan wannan. Ina ta neman kwante ka ta ce wallahi baka ajiye ce jiya in ajiye abin ki ce ban ajiye ba. Uwar ta baya sai aka ce mafarki ce kai yanzu an mafarki kake wannan ta da hankali. Ka taɓa ganin an gaskata mafarki ce an ce gaskiya ne ba ta ce to a wannan naka ne ƙarya kake.
Ƙara lafiya.
Ka gani? To saboda Allah to ita wannan hiliya ɗin ta jikinka sai ka gyara ta tukun in ta fita ɗin a lokacin da za ta da an ka kula in kana bacci ranka yana fita amma za ka san baka ba a duniya kake ba. To wannan ce take fita sai ta yi ta ci karo da abubuwan da su ake a gaya ma karatun ta me karatun ta ya za ka gyara ta. In ta tashi fitar me za ta gano maka kuma in ka tashi za ka yi tajalli Allah bai tajalli da shi tajalli da kai ta wace hanyar Allah zai yi ta jikinta yake fara yi to baka san ta ba to wani abun ya zuwa za a yi. Shi sa ba in ma ka shiga irin wannan abun ko in wani abu zo ma sai ga abu ya zama wani sai ga mutum ya fito ta yi man kyau a bashi a zakiru. Allah to ba haka ba ne?
Ƙara lafiya.
Ina tafiya ana ganin kamar dan mahaukaci mahaukaci kansa akwai abin da ya sani amma ba hanyar da abin ya tsaya ba. Ai hanyar ba ita ce ba a'a a gyara ta din ne ka gano yadda din shi ne hanyar da ake da ma'adama da mutane. Sun ƙi su tsaya a gaya musu ya shi Ibrahim ya ba da la ilaha illallah kuma yake ba da Allah ɗin. To kawai mutum bai san komai akan wannan hanyar ba sai ya ce kuwa ba abu ba.
A zo a yi tarjima da shi. To a jikinka akwai alfu'ad, ga kalbu, ga alfu'ad a gefenta. Ita ai kaga an ka kula zuciya ko ta dabba an yanka to wani dan hawa hawa ne ita, kuma a cikin ta in ka gwala ta akwai tsaga tsaga a cikin jini na gutsuwa ta ciki. To hawa biyu ce, akwai alƙalbu akwai alfu'ad. Alƙalbu ita ce a nan ya tara jinin, fitilan kenan wacce za ta ce yi ko da dama jin kai daga baya, zuciya kenan. Ita kuma alfu'ad tana tacewa ne sai ta karɓi ruwa sai ta tura nafsu, nafsu ita take karɓar la ilaha illallah. Shi kuma ruhi shi ake tajalli da Allah. To ka ga yawanci wanda suke wannan ba a yi musu wannan bayani, kawai ba ka za a ce bai kai to je ka kai me zan yi baka tarbiyyantar da ni ba irin tarbiyyar shi Ibrahim wacce ce ai ruhi ba a shi ake ganin Allah, ba a ganin sa a jiki, a jismiya ta jiki ba su yi ba, ba su yi ba. Nafsu ba za ta karɓa ba, in ta karɓa ba tun gudanarwa take sai ta tura ruhu. To in ruhu ya karɓa to alhamdulillah. Shi kuma sai an karantar da kai yaya ruhu yake a jikin ka, wannan numfashi shi ne ko ba shi ba ne, a ba shi ba ne. Ka yi doguwar fahimta, ka yi gajeriyar fahimta. Sai an ɗauko an ce to ka san abin da ake nufi da ruhi a cikin aka to abu kaza ne. Shi ne wanda in Allah ya shiga in za ka karɓe shi a nan za ka karɓa, in ba za ta baka shi ba to a nan kuma za a ɓata. An gane. To kaga tilas dole a nan ɗan uwa wajibi ne mu tsaya irin waɗannan hanyoyin da fito da su kuma a yi bayanin su ɗaya bayan ɗaya. Wanda in ba a yi wannan bayanin ba wallahi aka zan ta tafiya. Su malaman da suke ba mu tarbiyyatul azkar ɗin su zo su yi mana abin da ba haka ake ba. Saboda me? Ba su ɗauki littafin asalin na shi Ibrahim ɗin sun karanta ba. In ka karanta shi ko to kuma kan ka nemi tajallin a jikinsa sai ka gano ilimin tauhidi a nan. Shi ai ilimin ba a karance yake ba, ba a rubuce yake ba. A'a, in an baka tarbiyyar siffar Allah sai kuma a jefa ma iliminsa fi suwar rijal, ina ƙirjin mazaje, a nan ake haɗuwa da Allah. Ka ji tsarin abun ba? To in duk ba a baka waɗannan ba da Allah ya a samu zaman lafiya. Ba za a samu ba. Shi sa ai kaga yaro ya shiga ya fito a guje, wani abun ya koro shi. Allah wani abun ya koro shi. Ka gani? Akwai yaron da aka taɓa bashi wurdi ma aka bashi, kawai sai kawai har ya gaban sa ta nema haka. Sai ya ce me haka, sai ya koya ma haka, ya ce a kawai sai fito. Yana mutuwa shi kenan sai wani masu sai ɗan tafi. Ka gani? Waye da ya ko waye da ya? Wanda in ka zo wancan wurdin ba, wurdin mu'awwalin a ka'idar sai in karɓe ka, billahi da zai da ƙyar za ka iya yi, kuma da ƙyar za ka tura abin da za ka fara gani a cikin zuciyarka da idanka. Amma yanzu ba sa gani kawai kawai yaro fitowa ake yi. An tafiya ce a gani ba abin da ya gani. Ai ya ke to ai gaskiya shi Ibrahim baka ba hanyar saboda ba za ka dace ba. Kuma duk wanda yake zagin shi wannan nan wallahi ba zai cika da imani. Ba su suka yi wa ba. Kawai da mutum ya je ya abinsa ya zo ya gama kuma kawai shi ke ya gama. Ai Allah wala ta zara wa da wazra ukhra. Haka Qur'ani ya ce. Ba za ka yi yanzu mu bi wannan ba. Allah ya ce ba na wannan, ba na zalunci. Kai da kai kai zan ba. Saboda haka wannan ai shi za ka yi ba. Shi ne ka'ida. Su wallahi sun gama lafiya kuma na sha faɗa. Duk duniya ba a samu wanda ya ɗaure zuciyar mazaje kuma shi Ibrahim ba. Musamman na baya ya ba su abu malam sun ji daɗi amma ba ka ji duk dattijan malami ba za ka kira wannan ikirarin ba. Yara ne ba suke wannan maganar. Amma manyan malama ai suna nan manyan manya. Mafi yawan da ka taɓa jin wani malami a manyan malaman da ya fito ya ce kaza ko ka taɓa ji? Ba zai ba, ai shi ya san hujjar da za a kama shi da ita. Sai dai ba abunsa a zuciyarsa, in ma wusuli ya yi fana'i ya ba kayansa shi kenan. Kuma yaran yanzu fana'i ba suke yi. Kullu man alaiha ba ta zuwa wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram. Kawai da sun yi fan sun ƙare da komai su ma sun ƙare. Yaro sai fito, ai na gane. To ka gani Allah ya sa mu dace. Su da ka su hanya ce mai tsarki wallahi tatacciya. Kuma alhamdulillah wani ma fa ba ɗan ɗariƙa ba ne san Shehu Ibrahim yake kawai. Tunda da yawa yawanci za ga ai haka ne. Kuma dama haka ne, ya tallata tallan annabi shi ma Allah ya tallata nasa. Duniya tana yi da shi. Kuma ko ka ƙi shi maƙocinka yana son sa. Ko ɗanka ka waye gari ɗanka ma ya mutu a tafi shi Ibrahim baka sani ba. To ba an samu ba saboda Allah.
Baka isa na sha faɗa ka je titi ka ɗau carbi ka ƙirga mota 100 ba, ƙarya ne, sai ka ga hoton Shehu Ibrahim wallahi. An unguwar ku ka bi ɗaya biyu sai ka ga hoton Shehu Ibrahim, ko ka so sai ka gan shi. Za a ga mai tsire ba a jikin tudu masa sai mana hoton Shehu Ibrahim. Ya ɗauko haka sai mana hoton Shehu Ibrahim. Mai kuma ruwa sai yi wannan. Masu mashinan su wannan ko ina wannan shi ake na auki ji ko ke ba na mantawa. Sai na ga hotonsa a bayan sai na ce kai wannan jirgin ba na musulmai ba ne. Ya na ga wannan sai ce a wannan shi ko ina ba ne shi ko ya san shi wannan. Ka gani saboda Allah in ba hanya ya ne da Allah ya rabu ne lafiya. Ya sani kyau ce ɗan uwa, saboda haka lokaci ya gangaro, Allah ya sa mu dace. Na ce nan babu salatin shi Ahmad Tijjani Abdul Abbas radiyallahu ta'ala anhu. Yana karanta in ya shiga halwa, abin da yake nufi halwarsa da shi ne Allahumma salli ala sirri sirrika sirrun lahi wa sirru zatika. Wannan shi ke karantawa. Saboda haka wajibi ne kai ma in kana son kusanci da manzala kuma kana so annabi ya dashe ka, kai ma ka dashe shi, to ka ɗauka wannan salatin. An gane ko? Ai duk ba kun ɗauka ba.
Maimaita, maimaita. Ƙara lafiya, maimaita.
An gane ko? Shi Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ya ce idan ya shiga halwa in yi wannan salatin, Allahumma salli, an gane, sirrin lahi sirrin zatika, an gane yayi waɗannan guda biyu shi ke ɗauka.
Amin.
Allahumma salli ala sirrin lahi sirrin zatika. To waɗannan guda biyun da kaji an faɗa, sirrin lahi sirrin zatika. To wannan abun guda biyu ko wannan tarbiyyar zaka yanka ta yi ana sa wannan a ƙarshen mu'awwali ne, kaga in na ga mu'awwali duk ba a rubuta shi a ciki. Allah kai salati a bisa sirrinka na tinkinka. Ta ji ba?
La ilaha illallah.
Kai salati ga sirrinka waye manzon Allah, duk wanda yake ga tinkinka da ka. Ana sa shi a ƙarshen mu'awwali don ka samu daɗin tajalli da Allah. Ba ga yawanci ba a yi ba a in na gan shi ma duk wanda ya kama mu'awwali ma sai ga ba shi da jiki. To ga ba da ake yi ba. Kuma shi Ahmad Tijjani ya faɗa, shi Ibrahim ya faɗe shi. Amma sai a rinka ɓoye shi saboda muridai in suka yi nutso suka gano da matsala. To me matsala? Allah ba mawadaci ba ne. Allah mawadaci ne shi. Algadi ne kowa ya yi. Allah ya sa mu dace. Kuma ana karanta shi adadin da za ka iya yi. Adadin da za ka iya yi. Amma shi dama na gaya ma ba za ka haɗa kanka da manyan waliyai ba. Yau Tijjani na taɓa faɗa wallahi ƙwallon dabino ne ya tara guda 100,000. In ya tara su a in ce la ilaha illallah inda ka sai su koma da an ja 100,000.
La ilaha illallah. Ƙara lafiya.
Isa na ga mutum yana jan carbi yana jan zarzar ce kai ba ka kai wannan matsayin ba. Ba ai su wancan sun kai wannan ƙarfin an ba su harshe irin na mala'iku. Ai ka ja shi ɗai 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 ma ka ja shi ba. Ɗai ɗai shi ne bakin ka zai yi. Allah ya saka muku da alheri. Allah ya biya bukatu. Allah ya faranta muku. Duk wanda ya zo nan Allah ka sada shi da manzon Allah. Allah ya kaddara muku ganin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yadda kuka zo nan lafiya Allah ya mai da gida lafiya. Allah ya sa kuma an dace. Alfarman Annabi alaihi salatu wassalam ya ce maka. Na'am.
Kuma kalla wani ya ce wai abu ne rasu a Maraɗi can Nijar. Ya ce wai idan ƙanin babansa misali ko wan babansa ya saki mace zai iya auren ta ko addini ya haramta?
Eh, zai iya. Dan kawai sai dai al'ada ko?
Ƙara lafiya, ƙara lafiya.
Al'ada ba za ta zo ba amma addini ya halatta.
Na'am.
Ya da kanwa. Ɗa da uba.
Na'am.
Uban ya ce ina son ƙanwarsa, kai ɗan ka ce ina son ƙanwarsa, ka aure ta, eh ya halatta. Ƙanan babanka yana da mace, kawai sai ya sake ta, sai ka aure ta. Sai dai kawai baban naka zai ce kai yanzu kai ƙanan nawa. Al'ada zai ɗauko ba a addini ya halatta.
Amma al'ada haka ai kaga wani zai ga cewa shi ba kai ma adalci ba. Wani zai ga babanka ne da ƙanansa ne. Amma dan tsarin addini ne kanan baba in dai ba uba ba ne mahaifi. Kanan babanka ko wan babanka kawai ya auri mace kawai ya sake ta ta gama ita sai ka je in ta so ka aure ta sai dai ta kun saka da za yi.
Ƙara lafiya.
A to ai ba zai gwada ba ai baba ne aure ka.
Gaskiya dole.
Ka gani amma dai halacci da ka tambaya halal ne ai aura ko ba malamin ce ma haram. Sai dai kawai dai ana barin halal ko dan kunya.
Yawwa.
Sai dai kai wannan kawai ko ba haka ba.
Sai kuma wata tsohuwa.
Shi ke nan ko?
Sai wata tsohuwa da mijinta Allah ya mai rasuwa.
Eh.
Dama tun da yaran ma da ƙyar take sa abin da za a ci kuma ya rasu.
Eh.
Sai Allah in ta ga in ta 40 za ta iya neman abin da za ta ci.
A ƙwarai da gaske mana. Ai ko ba tsohuwa ba ce.
Ƙara lafiya.
In mijinki ya rasu ai akwai babun takaba. In mijinki ya rasu ba ki da mai baki, mijinki bai ba ko sisi ba. To tsaya za ki mutu ba za ki tafi ki nema ba? Dole ki fita ki je ki nema, annabi ya baki dama. Sai ki fita ki je ki kaɗo dabinon ki ko ki je ki noma ko ki je ki wani abu da yake wannan lokacin shine ayyukan. Ko ki je ki wani ciyawa ko ki je ki faɗo itace ki zo ki siyar ki tsare mutuncin ki. Tunda dole sai kin yi. Ko jiya ki mutu yau sai ki fita sana'arki. In dai ba mai baki kuma shi ne ba komai ba to zama za ki mutu.
Wata Madina.
Ai ba zai ba ai. Ai ita ta kaba dama an ce kai ki fita ne inda dama. In ba dama fita wajibi ce ta je kuma ta nema halal illa dai ta tsare mutuncinta. Abin da aka ce kar ta sa kwalli mai kyalli, kar ta shafa mai, kar ta sa turare, kar ta ƙunshi da sauransu masu wani kar ta sa kayan da ba ta da sama da su. In ta tashi ta sa kayan da ba za a rinka sha'awa ta ba. Yan muji-muji haka haka za ta rinka yi.
Ƙara lafiya.
Haka aka ce ta. Amma dan da mutum nema ba shi kenan ba. Yawwa. Allah ya saka da alheri. Allah ya bukatu. Allah ya faranta mu. Allah ya bai mu gida lafiya. Allah ya sa kuma an dace. Allahumma aj'al sabahana sawa salihina wa masa'ana wasa salihina. Allahumma aj'alna khayra sabahi wa khayra masa'i wa khayra qada'i wa khayra qadari. أصبحنا في أوامر الله وأمسينا في أمام الله. سبحان الأولي الأبدي، سبحان الواحد الأحد، سبحان الفرد الصمد، سبحان الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولد، سبحان الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Lokacin lafiya Allah mai gida lafiya. Allah ya sada mu da alheri. Allah kuma ya faranta mu. Allah ya sa ku dace. Allah ya kaddara mu ganin Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam. Yadda muke tare da haka Allah ka tara mu a gaban manzon Allah a ranar alkiyama ya tattara mu gaba ɗaya ya sa ma gaban cin nan kaga an gama ai.
Ƙara lafiya.
Allah ya sa haka kuma hakan manzon Allah zai yi. Dan duk mai son manzon Allah wallahi ba zai tafi ba. Duk mai son annabi zai ji daɗi a nan kuma daɗin sa ma kai baya nan yana ran alkiyama. Dan annabi ya faɗa ya ce Allah ya mu alƙawari duk wanda ya so ran alkiyama a gabana zan sa kuna gabana ina bayan ku. Idan na taho da ku haka ba ni muku magana wani mala'ika ko wani mai zai ce ina za ka musu ba. Inda ya sa ku a gaban nan sai na tsallako da su daɗi kuma inda na hau nan na can gaba wanda na tura su daidai yake da nan inda nake haka inda nake.
La ilaha illallah.
Ka gane nan inda yake misali nan ba faɗi ba ne ai siraɗi an ce kamar ina abin da nauyin doki na nan ka zago guda ɗaya to kamar haka sinanta sai yake kai bisa kamar reza tsini kamar allura haka annabi ya sifata shi ya ce amma na sa ku a gaba wanda suka tattaro suna ƙaunata su ne mun salati ya ce in na sa ku a gaba inda nan gona yake da faɗi haka can na ƙarshen ma yake da faɗi za ku shiga aljanna ma ku rinka neman ina siraɗin ku je a nan siraɗin zai ce annabi Muhammad yayi wa aiki shi sa rayuwarka da shi a nan duniya ta ga kwanan ma da shi a wannan ranar.
Sallallahu alaihi
Allah ka tabbara mu gaban annabi. Allah ka sada mu da alherin ma'aiki. Allah kaddara mana shiga rahama da rahaman manzon Allah alaihi salatu wassalam. Rabbana innana amanna wa kaffir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa qina ma'al abrar. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.